من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yini na Lahadi wanda ya dace da 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma shine yinin ƙarshe a cikin watan goma shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 12 cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. Yau za mu tashi farkon aya ta 13. Kafin haka za mu karanta tambayoyi guda biyu. Tambayar farko, mai tambaya yana tambaya ne dangane da ladanci, wato daga murya a bayan liman. Shin yana da asali cikin shari'a ko baya da asali? Idan babu shi, mai yasa ake yi a masallatai guda biyu na Makka da kuma na Madina?
Na'am.
Daga murya a bayan liman don isar wa sauran mamu su ji in liman yana tsaye ko in yana cikin ruku'i ko in yana cikin sujada ko ya dago ko ya yi sallama, ana yi ne kadai idan sautin liman baya kai wa mamu. To ya halatta a samu wani ko a sahun gaba ko a sahu na biyu ko a sahu na uku ya rinka daga murya don sanar da sauran mamu mai liman yake ciki. Amma idan sautin liman na kai wa mamu duk suna ji, to kuskure ne wani ya rinka daga murya a bayan liman. A dukkan sallolin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tare da al'umma, an ɗaga murya a bayansa ne sau biyu, kuma bisa ga dace wanda ya ɗaga murya ɗin shine Sayyidina Abubakar.
Na'am.
Kuma a cikin dukkan halaye guda biyu ɗin an ɗaga muryar ne yayin da Annabi baya da lafiya, ta yadda muryar shi ba ta iya kai wa sauran mamu gaba ɗaya. Karo na farko ya faɗo ne daga kan dabba, sai ya samu uzuri na rashin lafiya ta yadda in ya ɗaga murya mamu ba sa ji, sai Sayyidina Abubakar ke ɗaga murya yana isar wa sauran mamu. Kashi na biyu kuma a lokacin cutar ajali, cutar da Annabi ya kwanta wadda daga ita bai tashi ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. A nan gurin ma an yi sallah, Sayyidina Abubakar na ɗaga murya ga sauran mutane tunda ba sa jin muryar liman, ba sa jin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ban da waɗannan guda biyu din, ba wanda ya isa ya kawo maka wata waƙi'a ta uku wadda aka ɗaga murya a bayan Annabi.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wato kenan sai wannan ya nuna kenan ashe hali wanda yake shine aka sani ne yau da gobe shine ba a ɗaga murya. Ɗaga murya bakon abu ne, ba a yi sai wata illa ta samu, wani uzuri ya samu, wata larura ta samu. Wannan illa ko uzuri shine rashin isar muryar liman. Ba wai lalle ba ne liman ya zanto baya da lafiya. A kila masallacin na da girma ta yadda in ya daga ma mutane ba za su ji. Ba wai lalle ba ne ba kuma liman ya zanto cewa wato ainihin aka samu wannan illa ta sautin liman baya wadatar mamu gaba ɗayansu, to sai a samu ne daga murya. Amma da zaran wani ya daga murya alhalin sautin liman na kai, wato tabbatar yayi bid'a cikin addini, ya kago abin da babu shi. To kaga a nan gurin galibi masallatan ba a halin yanzu kan yi amfani da na'urar ɗaukaka sauti, ga amplifier, ga speakers, ga komai da komai, ta yadda sauti zai kai, musamman idan liman ya makala irin mic ɗin nan da ake makalawa a jiki, kamar wanda yake jiki na yanzu, kowa zai ji muryarsa. To lokacin sai ya zama wasa ne wani ya riƙa daga murya bayan liman.
Na'am.
Dan asalan an ma fi jin muryar liman din sama da kai, me ya amfanin dagawar ka kai din da ka daga?
Gaskiya.
Ya zama wasa da addini kenan. Cikin malamai akwai wanda suka ba da fatawa akan duk wanda ya haka ma sallar ta lalace, kuma abin mamaki akwai malaman mazhabar Malikiya a ciki. Shekara 15 ko 16 da suka wuce baya akwai ɗaya daga cikin abokananmu, Malam Ibrahim Jalo, mutumin Jalingo cikin jihar Taraba, ya yi ɗan ƙaramin littafi da ya sa masa suna Alƙaulul Munsif, wato magana ta adalci dangane da ɗaga murya a bayan liman. Ya tattara maganganun malamai kan wannan littafin. Littafi ne mai ban ƙaye ƙwarai da gaske, ko musamman idan an duba lokacin da ya yi shi shekaru wajen 17 baya ko wani abu makamancin haka, a yayi ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ya faɗi duk abin da ya kamata a faɗa game da wannan mas'ala. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Don haka da ya ɗaga murya bayan liman wannan ba daidai ba ne.
Cewa kuma ana yi a masallacin Makka ko a masallacin Madina, wannan ba hujja bace ba. Masallacin Makka baya zama masdar min masadir tashri', haka masallacin Madina. Masadir tashri' sanannu ne a wajen malamai. Akwai al-mujma'u alaiha, akwai al-mukhtalafu fiha. Masadir tashri' da aka yi ijma'i akan su min haythu al-jumla: al-kitab, as-sunna, al-ijma', al-qiyas. Al-mukhtalafu fiha kuma su ma ga sanan da yawa. Daga cikin su akwai qaulus sahabi, akwai shar'u man qablana, akwai al-masalihul mursala da sauran makamantansu. Amma dai masallacin Makka ko Madina baya zama hujja dan an yi abu a masallacin ya zama shari'a, sai in abin ya sami gindin zama cikin Qur'ani ko hadisi. Mutanen Makka da mutanen Madina mutane ne kamar mutanen Kano da na Abuja da na Maiduguri. A ciki a iya samun mutumin kirki, a iya samun ba na kirki ba, a iya samun malami, a iya samun jahili, a iya samun mujtahidi, a iya samun wanda ke donal mujtahid. Da haka mu daina kafa hujja da cewa an yi a Makka ko an yi a Madina. A'a, mu kafa hujja da cewa Qur'ani ko hadisi ko maganan sahabbai. Ga abinda annabi ya ce, ga abinda Allah ya ce, ga abinda sahabban manzon Allah suka rayu akai. Alal misali, mutanen Makka sukan zo su yi tarawihi, su zo daga ba su yi tahajjud. Kuma idan sun yi tarawihi din su yi shafa'i da wuturi, idan sun yi tahajjud kuma su yi shafa'i da wuturi. Manzon Allah kuma ya ce la wutrani fi laila. Suka ɗauki shekaru masu dama suna yi. Shekaru 10 da suka wuce baya sannan suka daina yi, suka rinka yin wuturi guda ɗaya a madadin wuturi guda biyu. Kaga wanda ya bi su cewa dan ana yi a Makka shi ma bari ya wuturi guda biyu, yanzu sun bar shi a kwana kenan. Sun ɗauki hadisi sun ƙyale shi.
Na'am.
To yanzu suna yin tahajjud raka'a 11, suna yin tarawih raka'a 20, su zo su yi tahajjud raka'a 10, kaga wajen 30 da wani abu. A rayuwar annabi gaba ɗaya ya raka'a 11 a hadisin Bukhari. In ka ruwaito ruwaya da tafi kowace adadin raka'o'i yawa, yayi raka'a 13. To yanzu a nan gurin da ka ɗauki abin da manzon Allah ya rayu akai raka'a 11, da ka ɗauki aikin mutanen Makka raka'a 30, ka faɗa min in na baka shawara wanne zaka ɗauka?
Na'am.
To shikenan sai ka ce kuma dan ana yi a Makka. In suna da wani ijtihadi da fatawa da ta sa suka saba raka'a 11, wannan su suka san suna da ijtihadin su. In sun yi daidai suna da lada biyu, in sun yi kuskure suna da lada ɗaya. Amma haka kawai ga hadisin manzon Allah kamar rana a lokacin azhar, in ƙyale shi in kama aikin mutanen Makka ko mutanen Madina ko mutanen Kudus ko na Abuja ko na Lagos, da wani hujja da wani dalili me zan je in cewa Allah ranar tashin kiyama?
Na'am.
Allah ta ittabi'u ma unzila ilaykum, ko bi abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku. Ya ce kamar mutanen Makka ko mutanen Madina.
Na'am.
Da haka duk wanda ka ji ma yana kawai waje yana yi a Maka, yana yi a Maka, wannan alama ce ta wanda yake wannan maganar ba da alaka da malanta ko ilimi, kawai magana ce dai kawai ta mutane dai haka, irin dai mutane na kan titi, gama garin mutane. Mai tambaya ta biyu shi kuma tambayarsa yana tambaya ne dangane da menene abin da ya kamata mu yi a goman ƙarshe. Ya dan uwa, abin da ya kamata ka yi a goman ƙarshe doriya akan azumi da ka saba yi shine raye dare da ibada da kuma itikafi idan ka samu dama. Qiyamul layl da itikafi. Qiyamul layl a cikin kowane dare banda Ramadan a bace mai falala, dan ayoyin Alqur'ani sun nuna falalarta. Wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Waɗannan ayoyi sun isa su haska maka ka gane falalan tsayuwar dare, sawa'un a cikin Ramadana ko a wajen Ramadana. Abu ne mai falala saboda ayoyi na Alkur'ani sun nuna, wata cikin suratul Furqan, wata ayar cikin suratul Sajada, wata kuma cikin suratul Isra. Ko da yake ta suratul Isra wani na iya cewa ai wannan keɓantacce ne ga annabi, sai a ce eh, wajabcin qiyamul laili keɓantacce ne ga annabi, amma mustahabbancin tafa ya shafi kowa daga cikin ɗaiɗaikun al'umma. Haka ga ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Dukkan wannan ya shafi Ramadan, ya shafi kuma wajen Ramadan. To amma idan Ramadan ya zo, qiyamul laili mustahabbancin sana karfafuwa sama da sauran kwanaki da ba na Ramadan ba. Da haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dukkan wanda ya tsaya wa Ramadana yayi ibada yana mai neman lada, yana mai imani da Allah, an gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa.
Na'am.
Sannan kuma idan Ramadana din ya zo a goman ƙarshe, mustahabbancin yakan karfafu sama da sauran 20 ɗin farko.
Tunda manzo Allah ce man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dukan wanda yayi dace wajen yin qiyamul laili a daren lailatul qadri yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, an gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa. To wannan kaga a cikin Ramadana karfafuwar mustahabbancin ya ɗara kwanakin da ba na Ramadana ba. To a nan gurin akwai tambaya. Qiyamul laili da ka yi ta kai kaɗai a gida, da ka yi ta a masallaci, wanne fi falala? Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce khairu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafificiyar sallar da ɗan adam zai yi ita ce sallar da ya a gida, sai fa in ta farilla ce. To wannan hadisi yana magana ne akan sallolin nafila waɗanda ba su shafi watan Ramadana ba, waɗanda ba salatu tarawih ko tahajjud ba, ka yi su a gida yafi. Don haka ma ya sake faɗa cikin hadisin Bukhari, ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhizuha quburan. Ku ɗauki wani kaso na sallolin ku ku rinka yi a ɗakunan ku, kar ku mai da ɗakunan ku su zama kamar makabarta. Wannan duk ana magana a wajen Ramadana. Amma a cikin Ramadana sallan tarawihi a masallaci ya fi falala sama da yinta a gida.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Dan abin da yasa na fara kawo wancan hadisin, akwai waɗanda suke kawo wancan wajen su hana mutane zuwa sallar tarawih ko su hana mutane zuwa sallar tahajjud. Sai to ai kai sallah a gida yafi falala, kai sallah a gida yafi falala. Shi ko wancan hadisi yana magana akan nafilfili waɗanda ba na Ramadana ba, a wajen watan Ramadana. Amma a cikin watan Ramadana yi cikin jam'i tare da mutane shi yafi falala. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Sannan kuma shari'a ne yin ta a cikin jam'i din tare da mutane. Dan na ji waɗansu ma sukan yi ganganci su ce wai bid'a ne a je masallaci ayi tarawihi ko tahajjud, wai bid'a ne. Wannan ganganci ne. Ko dai san zuciya, tsabagen san zuciya, ka san akwai wanda shi in baya iya abu to sai ya haramta dan kowa kare. Ko kuma yana ganin wanda suke kiyamul lailan nan akwai zaratan mahaddata alqur'ani wanda sun iya tajwidi, suna ja jama'a suna jin daɗin su je, to shi ko bai iya ba to sai ya ce haramun ne. Na taba ganin wani malami wata shekara da suka wuce kusan shekaru 10 ya ce haramun ne a sauke qur'ani. Shi ya yarda a je tahajjud din, amma sauke qur'ani haramun ne. Da aka bincika sai ɗalibai suka gano shi bai haddace ba ne, sai yake wa hafizai hasada. Da tafiya ta yi tafiya ya ga mutane suna yi, shi ma sai samo qur'anin sa mai zuci ya riƙe. Idan an fita din sai ya buɗe qur'anin sai karanta. Ce to tun da farko da ka ba da fatawar wannan da ka huta ka hutar, ko ba haka ba? Dan haka yin qiyamul layl a cikin watan Ramadan yana da falala kayi a masallaci cikin jam'i sama da kayi a waje. Kuma shari'a ne a masallaci din, ya tabbata a sunnar annabi ta aikace da ta magance da ta kuma sunna ta qaririyya. An fahimta ku?
Na'am.
Manzon Allah ya fito cikin dare sai ya ga mutane suna sallah a masallaci, ya tambaya su waye wannan suke sallah a masallaci cikin layali Ramadan. Sai aka ce ai waɗansu mutane ne suka fito sallah, sai suka ko wancan ya dan haddace wani abu, wancan ya haddace wani abu, da suna yi daban-daban. Sai suka ga ya kamata tun daga Ubay ibn Ka'ab ya fi su haddan Qur'ani su haɗu a bayan sa yayi musulmanci. Sai manzo Allah ce laqad ahsanu am asabu, ya ce hakika sun kyauta, sun yi daidai. Kaga manzo Allah ya tabbatar da su.
Na'am.
A hadisin Bukhari da Muslim kuwa da kansa ya ce da Ummu na Aisha ɗauki tabarma ki samun a masallaci. Ta je ta sanya wa annabi tabarma a masallaci bayan sallar isha'i, bayan dare yayi sai manzo Allah ya fito, sai ya zo ya kama sallaci kadai cikin masallaci ta tarawih.
To.
Sai wani daga cikin wani adadi na sahabbai suka gani, sai suka zo suka bi shi sallah, yayi sallah tare da su har aka kammala. Washe gari sai manzo Allah ya sake fitowa, sai adadi ya karu sama da na jiya, suka yi sallah tare da shi. Washe gari karo na uku aka zo masallaci ya cika, manzo Allah ya sake yin sallah tare da su. Washe gari kashi na huɗu sai mutane masallaci har wajen masallaci, sai annabi yake fitowa. Tsammanin su mantawa yayi, har sai suka rinka cewa as-sala as-sala as-sala, wato suna nufin tunatar da annabi. Annabi ko yana jin su yi shiru ƙyale su.
Na'am.
Har sai da ya fito sallar asuba waɗansu suna wajen. Aka yi sallar asuba suka tambaye annabi me yasa baka fito ba? Yace na ji tsoron in fito a wajabta muku ita, in an wajabta muku ita ta zama wajibi, ba za ku iya yi ba.
Allahu.
Malamai suka ce a nan gurin kaga abin da ya hana annabi fitowa ba wai dan sallar bata halatta ba, sai dan jin tsoron in ya fito za a wajabta, wahayi na sauka a kansa.
Amma in bai fito ba tana nan a mustahabbi, wanda ya ga dama yi, wanda bai ga dama bai bari. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce hikima. Annu'man ibn Bashir yake cewa mun yi qiyamul layl da annabi a daren 23, ya ce zuwa ɗaya bisa ukun dare, one third na farko. Mun yi qiyamul layl a daren 25 zuwa wato ainihin rabin dare. Mun yi qiyamul layl a daren 27 tare da manzon Allah sai da muka kai two third, biyu bisa ukun dare, tun daga farkon dare zuwa biyu bisa uku.
Na'am.
Yace ka akwai lokacin da muka yi kiyamul layl tare da annabi har sai da muka ji tsoron koma sahur zai kubuce mana ne. Ana gama sallama kowa na ƙoƙarin ya je dan abin da ya samu ya ci kafin alfijir ya keto.
Allah fa.
To sahabbai kenan shirya su sun yi sallah tare da annabi. To kaga a nan gurin idan ka ɗauki wannan hadisai, annabi ya fito masallaci ya sallah tare da mutane, kai kuma yanzu ka zo ka ce bid'a ne. Sannan kila kai ka kafa hujja da waɗansu hadisan wanda suke nuna a yi a gida, su kuma ne a gida ba su shafi Ramadan ba fa, suna magana a wajen Ramadan. Dan a wajen Ramadan manzon Allah kan a gidansa yake kiyamul lail. Har ummu na Aisha take cewa ya tashi yana sallah cikin dare, ina gabansa yayi alƙibla da ni, ya yadda ni ne ce suturarsa kamar a gabansa a alƙibla. Tace ina cikin barci sai in turo kafata inda yake sa goshinsa, idan ya zo ɗora goshi sai ya ji kafata, sai ya ture kafata ya ɗora goshinsa ya sujada. Ta ce bayan ya kammala idan ya tashi ya miƙe tsaye, tunda yana daɗewa a cikin karatu, sai bacci ya sake kwashe ni, sai ya sake turo kafata wajen. Idan ya zo kuma zai yi sujada sai ya sake ture kafata. Wannan a gida ne ko a masallaci? To kaga a wajen Ramadana kenan. A cikin Ramadana kuma a masallaci, a wajen Ramadana kuma a gida. Dan haka kuskure ne wani ya zo yana cewa abu bid'a ne. Dan na ji wani yayi ganganci, ai ba ai bid'a ne, ai bai halatta ba kiyamul laili, ai tahajjud da ake zuwa. Wanda kuma yafi kuskure ma wanda ya zana cewa wai kuma bai halatta mata su je ba.
To.
Ya zaka yi da hadisin Bukhari, la tamna'u ima Allahi masajidallahi? Idan fa matarka tace zan tafi qiyamul layl, manzo Allah ce kada ka kuskura ka hana ta.
To.
Kada ka kuskura ka hana ta. In ko kace kada ki je, ka saba manzon Allah. Allah ko ya ce falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Masu gangancin sabawa umarnin annabi su kiyaye wata fitina ta same su ko kuma azaba mai tsanani. Dan haka dan Allah mu ji tsoron Allah. Abinda mu ba za mu iya yi ba saboda ragwancin mu ko saboda wani dalili namu, kar mu harantawa al'ummar annabi lada. Dan haka mata na iya zuwa qiyamul laili cikin Ramadana irin yadda maza suke iya zuwa. Idan mace ta zauna a gida ta yi sallah yayi. Waɗansu malaman ma suka nuna tafi, don saboda hadisin da yake nuna sallar mace a gida yafi a masallaci ko da na annabi ne lada. Idan ta je masallaci kuma ba ta yi zunubi ba, ba ta saba kowa ba. Sannan in ta ce za ta dole mijinta ya ƙyale ta, dan manzo Allah ce la tamna'u ima Allah masajidallahi. Masajidallahi ya shafi kowane masallaci a ban kasa. Matarka tace za ta je masallaci, baka isa ka hana ta ba. Hadisin Tirmidhi ya ce idza sta'azanat imra'atu ahadikum lizahabi ila al-masjid fala yamna'aha, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Idan ɗaya daga cikin ku matarsa ta nemi za ta je masallaci, kada ya kuskure ya hana ta. Haka manzo Allah ya faɗa. Da haka dai kiyamul laili da falala a masallaci. A nan gurin nake so in ja hankali kuma kan masu zuwa kiyamul laili, mu tsarkake niyya cewa muna zuwa dan Allah, ba dan mu je mu yi gasa ba, ba dan mu je mu kiyamul laili washe gari da safe mu je muna ba da labari, kai ai je mun daɗe, ai lokacin da aka yi kaza muna daidai wuri kaza, ai raka'a ta ƙarshe na ai da ni aka yi raka'a farko, ai da ni aka yi takbiratul ihrami. Wannan sai zanto mutum yana tallata aikinsa kenan, ya mun nuna alaika an aslamu. Ɗaya kenan. Na biyu, idan za a buɗe sifika a masallaci, sai a buɗe yadda za ta wadatar da mutanen wajen, ba ta ƙetare su zuwa wajen na nesa ba, don kar su damu da yawa. Akwai waɗanda za ga su biyar suke kiyamun laila a unguwarsu, amma sai su buɗe za su fika katuwa su hana sauran mutane bacci. Kaga wannan ba daidai ba ne. Amma akwai wanda mai yawan masallacin ya kai sai an buɗe sifika, in ba haka ba mamu ba za su ji karatun liman ba. Jin karatun liman kuma shi ke ba su ƙwarin gwiwa suna bi. Ma'anonin Alƙur'ani suna ratsa zukatansu, suna raya zukatansu da Alƙur'ani mai girma. To wannan kaga babu laifi akan wannan. Ina fata an fahimta. Sannan mace kuma wato idan bata nemi izinin mijinta ba ta sulale ta tafi, wannan kuskure ne. Haka mata da suke fita da yara ƙanana sabon haihuwa su je su yi ta kuka suna damun mutane, ke biki yi sallah a natsa ba, biki ibada a natsa ba, wannan kuskure ne. Ki zauna ɗaki ki yi kiyamul lailin ki, ki reni yaron ki, kin samu ladan kiyamul laili, kin samu lada na kulawa da yaron ki. Haka idan mijinki na jiya, ki tsaya ki jiyace shi, ya fi falala sama da ki tafi kiyamul laili. Ina fata an fahimta. Waɗannan dai abubuwa ne da ya kamata a ce an kalle su. Itikafi kuma abin da yake buƙata zama a cikin masallaci, da zama a cikin masallaci tare da kyakkyawan niyya, sannan kuma ya zanto mutum da azumi a bakinsa inda rana ne.
Wannan shine abubuwan da itikafi yake buƙata: zaman masallaci, niyya, sannan azumi in lokacin itikafin mutum din ya shafi rana. Sannan kowane masallaci da ake yin khamsu salawati a iya yin itikafi a cikinsa. Amma idan kwanakin da mutum zai yi itikafi sun haɗo da ranar Juma'a, to lalle ne ya je masallacin Juma'a ya yi itikafin sa yafi. Dan idan yayi a masallacin khamsu salawat, ya zai ranar Juma'a? Ya fita ya tafi sallar Juma'a, ya rushe ka'idar itikafi. Ya zauna kuma yana itikafi, ya shagala da mustahabbi, ya ƙyale farilla. To a nan gurin tun farko sai ya zanto in dai kwanakin da zaka yi ya shafi Juma'a, to sai ka je wato ainihin masallacin Juma'a ka yi itikafin ka. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da ya kamata mu sani. Sannan a cikin itikafi ba abin da mutum zai yi na abin da ya shafi duniya sai abin da yake dole. Mai itikafi ya killace kansa ne daga shi sai Ubangiji. Abin da ya shafi dole a cikin itikafi: abinci, abin sha, shiga ban daki, duk waɗannan bukatu ne na dole. Barci buƙata ce ta dole. Ina fata an fahimta. Da haka mutum zai fita daga masallaci dan ban daki, dan cin abinci, dan shan abin sha. To amma in ba wannan ba, haka kawai ka fita bakin masallaci, masallacin ka na kusa da titi, kana kallon motoci masu wucewa, kuma da sunan kana itikafi, ka rusa itikafin ka. Ko waɗanda suke zuwa da littattafai waɗanda ba na waɗansu ilmomi daban, ba karatun Alkur'ani ba. Mutum ya zo da littafi yana karanta a masallaci na cikin itikafi, ko da littafin fiqh ne, ka rushe itikafin ka. Idan an zo darasin tafsiri kana cikin masallaci, wannan ba yadda ka iya, ko ka so ka yi karatu ba za ka iya ba, dan darasin da ake na masallacin ka ba zai bari ka ji naka ba. Sai ka buɗe Qur'ani kana kallon ayoyin da ake karantawa, ibada ce, zai shiga cikin itikafi. Amma littafin adab, littafin nahawu, littafin balaga, mathematics, biology, chemistry, kana itikafi, jarida, wani na shiga itikafi ma da yar karamar rediyo da safe GBBC, ka rushe itikafin ka. Wani ma yana tambaya zai iya shiga da handset din shi dan wani lokaci dan riƙa ansa waya ko ya buga, wallahi da kai wannan ka rushe itikafin ka. Handset ɗinka ka riga ka bar shi a gida, ka kulle shi sai bayan ka gama itikafi. Da abokanan hulɗarka kafin ka shiga sai ka rubuta sako na musamman a cikin handset ɗinka, sai ka aika musu ta hanyar text, duk ka yi musu cewa to na shiga, kila zan yi tafiya ko bana nan kwana 2, kar ma ka ce zan shiga itikafi a ce yayi riya. Bana nan daga nan zuwa kwana 10 har kafin ka same ni a wannan waya din. Ka hutar da kowa, ka kulle wayar ka, ka ajiye. Sai karatun Alqur'ani, sai salati ga Annabi, sai zikiri, sai halala, sai istighfari, sai tunan lahira. Gaba ɗaya ka manta da duniyarka. Ibn al-Qayyim ya ce wani garan bawul ne dan adam ke wa zuciyarsa, sabis mutum yake wa zuciyarsa, ya inganta imaninsa, dattin da ya makalkale a jikin zuciya duk ka zubar da shi kafin Ramadan ya fita.
Na'am.
Mafi ƙarancin kwanaki da manzon Allah ya cikin Ramadan kwana 10, ya taɓa yin kwana 20 yana itikafi. Mata suna iya yi, maza suna iya yi. Matan Annabi sun yi itikafi tare da shi a masallaci, bayan ya bar duniya ma sun yi itikafi.
Na'am.
To kawai abin da dai aka ce mace bai halatta ta shiga itikafi ba sai ta nemi izinin mijinta ko waliyinta, waliyin lamarinta. Sannan kuma inda za ta yi itikafi din ya zanto an aminta daga fitina, babu fitina, to wannan babu laifi. Amma in akwai fitina to bai halatta ta je ba. Sannan kuma in bata nemi izinin miji ko waliyinta ba, bai halatta ta je ba. A taƙaice wannan shine abin da dai za mu yi a goman ƙarshe, mu ribaci waɗannan lokaci, kuma mu ribaci daren Lailatul Qadr wanda manzo Allah ya ce ku lalubo shi a cikin goman ƙarshe, ko mu yawaita addu'a, mu yawaita istighfari a ciki. Ubangiji ta Allah ya ba mu ikon raya waɗannan kwanaki gaba ɗayan su da ibada. Lokacin shiga itikafi shine bayan sallar asubahi. Mustahabi ne ka shiga itikafi bayan sallar asubahi. Manzo Allah yakan taho da kayansa na shiga itikafi, da ya zo masallaci da an yi sallar asuba sai ya shiga itikafin sa.
Na'am.
Lokacin fita daga itikafi kuma shine bayan sallar magariba. Da zaran an yi sallar magariba sai ka fita daga itikafi. Ina fata an fahimta. A waɗanda suke tsayawa har sai washe gari ranar Idi da safe kuma su yi wanka daga masallaci su tafi masallacin Idi, suna ganin takawa suka yi, saba sunnar Annabi suka yi. Irin masu takawan nan ne, irin sai iyalin sa ba su gan shi ba sai da ya dawo daga Idi. A wannan daren Idi din ya kamata ka fara bikin Idi kai da iyalinka. Ka fitar da itikafi da zaran ka ji labarin an ga wata, shikenan Ramadan ya wuce. Goman ƙarshe kai wa itikafi. Idan Shawwal ya tsaya ba an fitar daga goman ƙarshe ba, to yanzu ka shiga cikin Shawwal kuma da itikafin ka. Sunnar Annabi yakan shiga bayan asubahi ya fita bayan sallar magriba.
Na'am.
Jazakallahu khairan, kai ka sanatar da ni wannan fa'ida. Ubangiji ta'ala ya ce qul liman ma fi samawati wal ard qul lillah kataba ala nafsihi ar-rahma la yajma'annakum ila yawm al-qiyamati la rayba fihi allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Karshen aya ta 12 kenan inda muka tsaya jiya.
Sai ayat da za mu tashi yau, walahu ma sakana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Walahu ma sakana fil laili wan nahar. Walahu, ga Allah madaukakin sarki yake tabbata, ma sakana fil layl, abin da duk yake samun natsuwa cikin dare, wan nahari ko cikin yini, mallakar Ubangiji ne gaba ɗayansa. Wa huwa sami'ul alim, Ubangiji ta'ala shine as-sami' mai ji, sannan kuma al-alim wanda yake masani.
Na'am.
Idan an ce ma sakana, ana nufin ma hada'a wastaqarra, dukkan abin da yake natsuwa yayin da dare yayi, dukkan abin da yake yin shiru yayin da dare yayi, mallakar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne. Maganan cewa abin da ke yin shiru da daddare ko abin da yake yin shiru da rana, wato kenan ina sauran ababai ko masu motsi, su ko mallakar waye? Domin halitta iri biyu ne, ko abin da yake motsi ko abin da baya motsi, abu mai rai ko abin da yake marar rai, dan adam da dabba da tsuntsu da kifaye a cikin ruwa, dukan waɗannan mutaharrikat ne min al-makhluqat, masu motsi ne cikin halitta. Amma dutse da itace waɗannan wato as-sawakin kenan min al-makhluqat, natsatsu waɗanda ba sa motsi ko ba su da rai a jikinsu. To nan sai Allah ce walahu ma sakana fil layli, abin da yayi shiru wanda baya motsi cikin halitta mallakar sa ne. Ina fata an fahimta. Sai malamai suka ce abin da ayar take nufi walahu ma sakana wa ma taharraka fil layli wan nahari, da abin da yayi shiru da abin da yake motsi dukkanin sa mallakar Allah ne. Amma sai aka ambaci wanda yayi shiru, ba ambaci masu motsi ba. Dai idan mai tambaya ya tambaye ka tsakanin abin da yake mai motsi cikin halittun Allah da abin da yake shiru yake ba mai motsi ba, wanne suka fi yawa? Wanne suka fi yawa tsakanin masu motsi cikin halittu da waɗanda ba sa motsi, tsakanin masu rai da waɗanda ba su da rai? Marasa rai suka fi yawa? To shi ne ba su kada kenan. Da haka su suka fi yawa sai aka ambace su, amma shi wancan ma mata harraka shi ma yana ciki.
Na'am.
Daidai da Allah yadda Allah madaukakin sarki ce wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan wa ja'ala lakum min aljibali aknanan wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Fadin sa cewa wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra, malamai suka ce kuma wal barda. Ina fata an fahimta. Ubangiji ya sanya muku dabara da kuke yin tufafi irin tufafin da suke kare ku zafi, sai ya shiru dangane da tufafin da suke kare sanyi, bai ambace su ba, saboda kai mai hankali ka gano su bisa ga ka'idar fa'ata biru ya ulil absari, ku sanya lura, ku sanya kulawa ya ku masu hankali. Baiwar da Allah ya mana ba ta saƙa tufafin da za su kare mu zafi kaɗai bace ba, a'a akwai tufafin da za su kare mu zafi, sannan ya ba mu dabara da hikima na tufafin da za su kare mu mai sanyi, sannan ya ba mu ma dabara da kimiyya na yin tufafin da za su kare mu daga ruwan sama. Amma sai Allah ya ambaci wancan dan yayi shiru mu mu gano ɗayan da kanmu. To haka a nan gurin ma walahu ma sakana yayi shiru dan mu mu gano ma taharraka din da kanmu.
Na'am.
Suka ce idan ka lura da ƙarshen ayar ma zai nuna maka wannan, sai ce wa huwa samiul alim, shi Allah shine as-sami'u mai ji, kuma shi Allah shine al-alimu wato wanda yake masani. To kaga a nan gurin sai ya kawo siffa ta ji, ya kawo siffa ta ilimi, saboda me? Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ya ta'allaqu bi maza?
To.
Ya ta'allaqu bi sawakin. Ilimin Allah yana ta'alluki da me? Ilimin Allah ka yana ta'alluki bi sawakin, da ababan da ba sa motsi.
Ina fata an fahimta. To jin safa ya ta'allaqu bil mutaharrikat, yana alaka da me? Ababen da suke motsi. Abin da yake motsi shine ake jin sautinsa ko a gan shi da ido. Abin da baya motsi ko sai dai a ilmantu da shi, a san shi cewa akwai shi. Ina fata an fahimta. Ba shi yasa ba ko a cikin magana idan ka tambaye wani kuɗi kace da Allah ba na abu kaza ne, ce ha ba wala mu kuma ya ce a sai ka ce yo kuɗi suna magana ne. Kaga sai dai a san akwai su amma ba a jin motsin su, ko ba haka ba? Abin da yake ba mai motsi ba sanin shi ake ta fuskar ilimi, abin da yake mai motsi shine ake jin sa. Da haka sai Allah ce wa huwa sami'u al-alimu. Ina fatan kun fahimta. Qul, kace da su, a ghayra Allah attakhidhu waliyan, shin yanzu wani Allah shi zan riƙa a matsayin waliyi wanda zai jibinci lamarina, ya kare ni, ya tsare ni, ya taimake ni? Anya ko wanda ba Allah ba zai iya mun wannan? Zai iya bani security, zai iya bani tsaro, zai iya tabbatar da bukatuna na duniya ko na lahira? Fatir samawati wal ard, alhalin Allah nan shine mahaliccin sama da ƙasa, wanda ya ƙago halittar su ba tare da ya koya a wajen wani ba. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, alhalin shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi. Waɗansu malamai suka fassara yarzuqu wa la yurzaq, shine ke arzitawa ba a arzita shi.
Na'am.
Kul, ka ce da su, inni umirtu an akuna awwala man aslam, ni kam an umarce da ne in zama farkon mai miƙa wuya ga Ubangiji. Ni ne farkon musulmi a cikin al'ummata, ba wai farkon musulmi a cikin dukkan halitta ba kamar yadda waɗansu suke fassara ayar bisa ga kuskure. A'a, farkon musulmi a cikin me? A cikin al'ummata. Ni ne farkon musulmi. Umirtu, an umarce na akuna awwala man aslam. Abinda manzon Allah ke nufi ko abin da ayar take nufi, wallahu alam, manzon Allah ka sanar da su cewa abin da kake kiran su ba wai kana kiran su ba ne su su yi kai kana gefe, a'a ka riga su yi.
Na'am.
Dan in mutum na kiran ka alkhairi ya kamata shi ma ya aikata, in mutum ya hana ka sharri ya kamata ya riga ka bari. Amma mutum ya ce zo ga alheri kuma kaga shi ya kwanta yana bacci bai ba, abin nufi anya ko wannan alkhairi ne kai ka kira ni ka ki. Idan mutum ya ce kauce wa sharri ya ko kuma kai ka je kana yi, kaga zaka jefa masa shakka, anya ko wannan sharri ne kace in daina kai kaje kana yi. To shine ma'anar qul inni umirtu an akuna awwala man aslama.
Na'am.
Wala takunanna minal musrikin, kada ka kasance cikin masu shirka. Qul, ka ce da su, inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina jin tsoron in saba wa ubangijina. Manzon Allah shine mafifici cikin halittar Allah, amma yana jin tsoron saba wa Allah. To amma a yau sai ka ji kawai wani ya ce shi baya jin tsoron ya saba wa Allah. Cikin gawurtaccen sufaye waɗanda ake kira gulatu sufiya, waɗanda suka zurfafa cikin sufanci, suka yi nesa da turbar manzon Allah, zaka ji ɗaya daga cikin suna cewa ai ni ina bauta Allah ne dan Allah shine Allah, amma ba dan aljannarsa ba, ba dan wutarsa ba.
Na'am.
Kaga wannan ganganci ne faɗin wannan magana. Sai ya ce wai don mai bautar Allah dan Allah ya bashi aljanna ko dan Allah ya nesantar da shi daga wuta, to wannan ba yi da bambanci da lebura da zai je ya aiki a gonarka ko a kamfaninka yana jiran albashi a ƙarshen wata. Amma shi bawa na gari, almuhaqqiqu ko al'arifu yadda suke cewa kenan, amma su al'arifuna suna bautawa Allah ne dan shi ne Allah, idan ya so duk abin da ya ga dama ma ya musu, ya kai su aljanna ko kare kai su, su ba su damu ba, su dai wai kawai sun bauta musu dan Allah shi ne Allah. To wallahi tallahi wannan kaucewa ta farkin manzon Allah ne. Ubangiji ta'ala ya ambaci zarata zaɓaɓɓu cikin bayinsa waɗanda ya nuna suna jin tsoron wutarsa suna fatan samun rahamarsa. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Wato sun kasance suna gaggawa cikin ayyukan alkhairi, suna bautata mana dan kwaɗayin abin da ke wurin mu na lada, inji Allah, sannan kuma dan jin tsoron azabar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari, a ɗaya daga cikin addu'o'i da yake da daddare yake cewa Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka, Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka, ya Ubangiji ka tsamar da ni azabarka a ranar da zaka tashi bayinka. Ashe annabi na jin tsoron azabar Ubangiji. Sannan kuma yadda ya tabbata cikin hadisin sahihi Muslim, idan annabi ya karanta tahiyya ya kammala salati wa kansa, yakan nemi tsari dangane da al'amura guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min azabil qabri, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati, wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Wato yana neman tsari daga azabar jahannama, yana neman tsari daga azabar kabari, yana neman tsari daga fitinar rayuwa da ta mutuwa, yana neman tsari kuma wato daga fitinar masihud Dajjal.
Har waɗansu malamai suka ce yin wannan din a cikin sallah wajibi ne, saboda yadda annabi ya lizinci wannan idan zai sallah sai ya karanta su. To sai wani ya zo ya ce maka shi baya jin tsoron azaba, ai kaga ya kauce ta farkin annabi. Ga abin da Allah ya ce da annabi, kul ka ce inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina jin tsoron in na sabawa Ubangiji na, ina jin tsoron azabu yawmin azim, azabar wuni ne mai girma. Man yusraf anhu yawma izin, wanda duk aka kautar anhu gabarinsa, aka kautar da shi gabarin azaba yawma izin a wannan yini, faqad rahima, hakika Ubangiji ya ji kansa. Ya Allah ka sa mu cikin wanda zaka ji kansu. Wa zalikal fawzul mubin, wannan kuma shine rabo wanda yake mai girma, rabo wanda yake mabayyani. Allah ya tsamar da bawa daga azaba, wannan rabo ne babban rabo. Sai Allah ce
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Ubangiji ce wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya shafe ka ya nuface ka da wata cuta, zazzaɓi, ciwon kai, ciwon ciki, ciwon haƙori, dukkan wani laulayi da zai kama ka, dukkan wata cuta da za ta shafe ka, fala kashifa lahu illa ba wanda ya sai yayi wannan cutar sai shi.
Na'am.
Wa in yamsaska bi khairin, idan Allah ya nuface ka da alkhairi, koshin lafiya, yaɗuwan arziki, haɓakar dukiyarka, haɓakar ƴaƴanka, baka muƙami da matsayi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, to shi mai iko ne akan komai. Faɗin sa cewa fa huwa ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai, abin da yake nufi ba wanda ya sai hana wannan alkhairin ya je gare ka. Dan ya faɗi wannan a wata surar daban, wa in yamsasaka bi khairin fala radda li fadli, ba wanda ya sai ya mayar da hannun agogo baya game da falalar da Allah ya tunkuɗo zuwa gare ka. Allah yayi zaka ɗaukaka, ba wanda ya sai hana ka ɗaukaka. Allah yayi zaka ci zaɓe, ba wanda ya sai hana ka ci. Allah yayi zaka haihu, Allah yayi zaka samu mukami, arzikinka zai haɓaka, zai yaɗu, ba wanda ya sai kare ka. Wato wannan aya tana shimfiɗawa bawa yadda zai gina alaƙa tsakaninsa da mahaliccinsa. Wato duk abin da zaka nema na alkhairi ka nema a wajen Allah ta'ala. Sannan kuma duk abin da kake jin tsoro na sharri ka nemi kariya kai tsaye daga wajen Allah. Idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baka kariya, ya baka tsaro, babu wanda ya isa ya cutar da kai ko ya keta wannan tsaron da Allah ya shimfiɗa maka. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-atami. Kariya da tsaro da Allah ke baiwa dan adam ai ya wadatar, ba sai mutum ya nemo dubun dubatar silke da kayan yaƙi da bullet proof na mota ko riga ya sa a jikinsa ba. Ina fata an fahimta. Aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i, ai ya fi ninkin ba ninkin dukkan wata riga ta sulke da mutum zai kare kansa da ita. Wa an alim min al-atami, ya fi dukkan wani gini mai tsawo da zaka hau ka ɓuya dan kar a cutar da kai. Tsaron Allah ya wadatar da kai, ba sai kai wannan ba, ba sai kai wancan ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ai kwatantawa za ka yi, ba wani mutum a cikin duniya da zai ɗaukaka a fagensa wanda baya da makiya. Kai ka ɗaukaka ta fuskar siyasa, ka samu makiya, to haka wani ya ɗaukaka ta fuskar malanta da wa'azi, shi ma yana da makiya. Haka wani ya ɗaukaka ta fuskar kuɗi, ya samu makiya. Haka wani tela ya ɗaukaka, sauran teloli na jin haushinsa. Haka wani mahauci tukufarsa ta haɓaka, da Allah daina taɓa abin nan mana, tukufarsa ta haɓaka, amma tare da haka sauran mahauta na jin haushinsa.
Na'am.
Amma kai ka nemo bindiga, wato ka nemo kayan tsaro da yan security da menene da bulletproof, wato mota da abin da riguna da waye da komai da komai. To shi wancan mai tugufar a bakin abin shi kuma ya tsare shi?
Allah.
Tsammanin kai kadai yake jin haushi, kai yan siyasa na jin haushin ka, shi ma sauran masu jin tsire suna jin haushin sa. Ko tattasai da tumatiri mutum yake fa Allah ɗauka shi, sauran sun ji haushin sa. Sai dai a samu waɗansu masu tawakkali ga Allah su ɗauka falalan Allah sai ba za su yi masa hasada ba, amma wannan kila su suka fi zama kaɗan, sauran sai sun yi masa hasada. Haka malami sauran sai sun yi masa hasada. To wa ya kare wancan mai tattasai da tumatiri da mai tsire da mai biredi da shayi da mai wanki da guga da Alhaji wane da malam wane, waɗanda duk suna da yan adawa sama da yadda kake da su? Allah ya kare su.
Na'am.
To idan ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala sai Allah baka kariya. Amma idan ka koma zuwa ga dabaranka, zuwa ga yan tsubbu, zuwa ga bokaye, zuwa ga malaman duba, sai su ci kuɗin ka su raba ka da imani. Ina ba ta an fahimta.
Su yi taimaka ƙarya, su yi taimaka zambo, tunda su dama matsafa ne. Saboda haka da wannan suke razanar da mutum. Amma idan mutum ya dogara ga Allah, duk wannan ba zai tayar masa da hankali ba, dan yi zai rayu akan ka'idar wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Ubangiji ta'ala ya nufe ka da wata cuta, ba wanda ya isa yayi wannan cutar sai shi. Wa in yamsaska bi khairin, idan Ubangiji ya nufe ka da wani alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, tabbas shi mai iko ne akan komai.
Na'am.
Sai Allah ya
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Ubangiji shine mai rinjaye akan bayinsa gaba ɗaya. Wa huwa al-hakim al-khabir, Ubangiji shine al-hakimu, mai hikima cikin duk abin da ya zartar, sannan al-khabir, gwani cikin lamurransa. Lafazin al-khabir ko da ya zanto daga al-khabar ne, mai baku labari ne cikin abin da kuka aikata, ko ya zanto daga al-khibratu, shine gwaninta, Ubangiji gwani ne cikin lamurransa. Kul, ka ce da su, ayyu shay'in akbar shahada, wani irin abu ne mafi girman shaida? Kul, idan sun yi shiru ba su baka ansa ba, ka ce da su Allahu shahidun baini wa bainakum. Allah shine mafi girman shaida sama da komai. Shaidar Allah ta tsara shaidar dukkan wani mai shaida, domin duk mai shaidar da ba Allah ba ya iya yiwa ya mantuwa, Ubangiji ta'ala baya mantuwa.
Na'am.
Ya iya yiwa ya kuskure, Ubangiji ta'ala baya kuskure. Ya iya yiwa ya san kai, ya yi zalunci, Ubangiji ta'ala baya zalunci. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Amma dan adam kuwa akwai jahilci, akwai zalunci. Wa hamala al-insan innahu kana zaluman jahula. Da haka shaidar Allah ita ce mafi girman shaida. Qulillahu shahidun baini wa bainakum, kace da su Allah shine shaida a tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, an yi mun wahayin wannan alqur'ani da kuke ji ina karantar da ku, li unzirakum bihi, dai in yi muku gargaɗi da shi, wa man balagh, da kuma wanda zai isa zuwa gare shi. Abin nufi ku na gabana, ku da na rayu da ku, li unzirakum bihi, dan in yi muku gargaɗi da shi alqur'anin, wa man balagh, da wanda qur'anin zai same shi a wata ƙasa ba ƙasa ta ba, a wata duniya ba duniyar da nake ciki ba, a waɗansu shekarun da bayan rayuwata, wa man balaga. Wannan ya nuna cewa da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da'awa ce shamila amma, ta shafi kowa da kowa, ta shafi komai da komai. Abinda musulunci ya zo da shi ba wai larabawa ne kaɗai ba. Li unzirakum bihi, da in muku gargaɗi ku larabawan da kuke gabana, wa man balag, da dukkan wanda qur'ani zai kai gare shi cikin sauran yaruka na duniya, cikin jinsin mutane daban-daban na duniya. Shi yasa abin da ke nuna mu'jizan alqur'ani kenan, cewa musulunci na kowa ne. Abin da zai baka sha'awa shine sai lokacin da zaka je aikin haji. In kai yanzu duk wanda ya rayu a Najeriya bai je wata ƙasa ba, bai yawo sosai ba sai cikin Afirka, sai ya ɗauka cewa baƙaƙen fata su suka fi yawa cikin musulmi na duniya. Amma da ka je umara ko aikin haji sai ka riga ganin kun zama minority, tsiraru.
Na'am.
Duk inda kawai ga sai ga ɗan Pakistan, ɗan India, ɗan Bangladesh, Indonesia, Malaysia, Jamhuriyar Soviet, Azerbaijan, Turkmenistan, Tajikistan, Armenia, daga ko'ina ta duniya. Kuma yana ganin shi ya fi ka musulunci. Eh, mun taɓa haɗuwa da mutanen wani mutum Bosnia Herzegovina, sai yake ce min yaushe ka musulunta. Na ce wallahi da iyakacin sani na musulunci ya shigo ƙasar Hausa sama da shekaru 800 da suka wuce baya, amma kai yaushe ka musulunta? Sai ce to shi dai a tarihin da ya karanta na kwanan nan, bayan an ba su damar yin karatun addini, dan da lokacin suna bin mulki na socialism na gurguzu, ba sa karatun addini.
Yace an ce masa musulunci ya shiga Turai ta gabas, yankin Bosnia Herzegovina da irin su Bulgaria tun shekaru 600 ko 550 baya. Nace kaga ashe musulunci ya riga zuwa wajen mu saboda wajen ku. Ina fata an fahimta. Ma'ana shi yana ma alfahari wai yaushe ka musulunta, kai kuma kana ganin kai zaka tambaye shi Allah sarki ga wani bature ko yaushe ya musulunta, shi ma yana ganin ka wani bakin fata ko yaushe musulunta, Allah sarki ga wani dan baki nan ko yaushe musulunta. Duk kuna mamakin juna. Wannan mu'jiza ke na da'awar annabi kenan, ta shafi kowa da kowa. Duk wanda ka je garin sa sai ya ɗauka tashi ce kawai, sauran kawai yanci rani ne a cikin da'awar. Ina fata an fahimta. Sai dai idan mutum yana da karatu, idan mutum ba wayayye ne baya cikin gama garin mutane, wato akwai intellectuality ta tare da shi, ya san me yake, to shine zai ɗauka cewa yana da tariha tariha na duniya da kuma yadda musulunci ya shiga wuri kaza ya je wuri kaza. Amma in ba haka ba sai ɗauka kawai su kaɗai ne musulmi.
Na'am.
Li unzirakum bihi wa man balag wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakin akthara an-nas la ya'lamun wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit. Duk waɗannan ayoyi ne da suke nuna musulunci na kowa da kowa ne, fari da baki, babarbare da inyamuri da bahaushe da fulatani da kowa da kowa. Musulunci na kowa ne sai wanda ya ƙi. Idan kaga wani ya goranta ma ya ce shine musulmi original one, kai dan jabu ne, to wannan yayi magana ce ta jahilci ba ta ilimi ba. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balag a innakum latashhaduna anna ma'a allahi alihatan ukhra. A innakum, yanzu ku din, latashhaduna, za ku ba da shaida cewa anna ma'a allahi, tare da Allah din, alihatan ukhra, akwai waɗansu allolin daban wanda suke abokanan tarayya a gare shi a sama ko a ƙasa da suka cancanta a bautata musu, a roƙe su. Kun yadda za ku ba da shaida akan haka? Abinda ake nufi da samuwar wani Allah tare da Allah ba lallai ba ne ba ya zanto wannan Allah da aka sawa Allah shi a matsayin kishiya ya zanto na katako ne da aka sassaka, ko na dutse, ko na wani itace. Ƙudiri ne na zuci. Idan a zuciyarka ka ƙudurce ga wani na iya yin abin da ba mai iya a duniya sai Allah, to ka sanya ma Allah kishiya.
Na'am.
Ba wai sai kai mutum mutumin shi ba kana yi masa sujada ta safe daban ta yamma daban. Dan akwai waɗanda suke ɗauka idan ba a cewa mutum ya yi shirka sai in ga gunki a gabansa ya faɗi ya yi sujada a gabansa. A'a, jingina tasiri zuwa ga wani ba Allah ba cikin abin da ba mai iya yi sai Allah, wannan shine shirka.
Na'am.
Kashewa da rayawa sai ka ɗauka wani na iya kashewa ko ya raya banda Allah. Arzikawa da talautarwa sai ka ɗauka ga wani zai iya talautar da kai ba Allah ba. Wannan ka jingina tasiri zuwa ga wani Allah kenan. Ka tashi rantsuwa ka rantse da sunan wani wanda ba na Allah ba. Ka tashi faɗuwa ka yi tuntuɓe, a madadin ka kira sunan Allah sai ka kira sunan wani, ko wani shehi, ko wani waliyi, ko wani mala'ika, ko wani annabi, ko wani malami, ko wani aljan. Wannan shine shirka, hakikanin shirka, kiran wani tare da Allah, sawa'un kayi mutum mutumin sa kana masa sujada ko baka yi ba.
Na'am.
A innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukra, yanzu ku kuna shaidawa cewa tare da Allah ko wani Allah daban, ma'ana banda Allah akwai wani wanda ya kamata a zuci in kudurce zai iya talautawa ko ya arzuta. Kaga wannan shine gangancin da mutane suke ciki a sakamakon rashin fahimtar tauhidi. Na sha ji da idona, na sha gani, na sha ji kaga mutum ya samu wani babban hoto na wani babban malami ko wani babban shehi ya ɗauka cewa ajiye shi a gida na hana barawo shiga.
Subhanallah.
Ko ajiye shi a ofis, ko ratayawa a jikin mota na hana yin tsautsayi, ko wani abu makamancin haka. Wannan duk ganganci ne. Ma'ana shi wannan wanda ka sa hotonsa, yanzu ba ma rigima da kai akan cewa salihi ne ko ba salihi ba ne, wali ne ko ba wali ba ne ba. Duk mu fita daga wannan falsafa din, kar mu tsaya muna tatar baki kan wannan. Amma shi wannan din da ka sa hotonsa, ko ma meye matsayinsa da yake da shi, ko meye matsayinsa da yake da shi, ka suna fa kafin shi a duniya an yi mutane, sannan bayan shuɗewarsa kuma an yi waɗansu mutane. To mutanen da suka rayu a duniya, suka yi mulki, suka yi arziki, suka yi ƴaƴa, suka samu wadata, suka kuɗance kafin a haife shi, wa ya halicce su, wa ya arzuta su, wa ya ba su mulkin, wa ya ba su ƴaƴa, wa ya kuɗantar da su? To a yanzu bayan ya mutu, mutanen da suke ci gaba da rayuwa su samu kuɗi, su samu mukami da ƴaƴa da arziki da wadata da mulki da kasaita, waye musu? Ma'ana shi damar da ya samu ta lokacin da yake raye ce kawai ya riƙa arzutawa, kafin a haife shi baya iya arzutawa, bayan ya mutu yanzu baya iya arzutawa. Ita ce kaɗai ya samu? Hankali zai karɓi wannan?
Sannan a yanzu da kake ɗaukan cewa yana arzutawa, kai kaɗai da ire-iren kai yake arzutawa ko kowa da kowa? Ko in ce da kai yan tawagarsa wanda suka yi da wulitakarsa kaɗai yake arzutawa ko yana arzuta dukkan duniya?
To.
Na tabbatar ansar da zaka bani cewa yan tawagarsa kawai mabiyansa yake arzutawa, mabiyansa yake talautarwa ko ya arzuta, ya ɗaukaka su ko ya kaskantar da su, ya ba su wadata ko ya hana su.
Na'am.
To idan za ka yi adalci a garinku kaɗai ko a ƙasar ku kaɗai, tsakanin wanda suka yarda da wannan shehin suka bi shi da wanda ba su yarda da shi ba suka bi waɗansu shehunan daban babu ruwansu da shi, da ma wanda ba ruwansu da kowane shehin kaɗai, da su mabiyan wannan shehin naka suwa suka fi yawa? Kaga sauran wanda ba sa tare da shi, wanda sun yi masa tawaye, waɗansu ma jahilce shi ba su san shi ba. A ƙasar Inyamurai akwai hanshaƙan masu kuɗi. Idan ka je Lagos a bakin teku akwai Yarabawa mata masu bala'in kuɗi, ba su san shehin ka da yake Kano ko yake Maiduguri ko yake wani wuri ba, ba su yarda da shi ba, ballantana ka ɗauka shi ya ba su. Wa ya ba su?
Allahu akbar.
A innakum la tashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra. Qul, kace da su la ashhad. In ku kun yi wannan shaidar mummunan shaida, ni ba zan shaida ba. Ni ban yadda ba tare da Allah akwai mai arzikawa, akwai mai talautarwa, akwai mai ɗaukakawa, akwai mai kaskantarwa. Allah ne kaɗai ke yin wannan, ba mai tarayya da shi. Ni ban yadda da wannan ba. Qul, ka sake cewa da su innama huwa ilahun wahid, shi fa Allah abin bauta ne shi kaɗai. Wa innani bari'un mimma tushrikun, kuma ni na barranta daga dukkan abin da kuke hada Allah da shi.
Na'am.
In kuna ganin yana da tasiri, to ku sa in ga tasirin nashi a kaina, a cikin gidana, a iyalina, a arzikina, a rayuwata. In yana da tasiri in gani. Duk wanda ba Allah ba na barranta da shi, in ga tasirin nasa a cikin harkokina na rayuwa. Haka aka ce manzon Allah ya faɗa musu. To kuma ya faɗa musu hakan kuma sun ji. Ya ga wani tasiri mummuna? Yana tare da Ubangiji, Ubangiji ya bashi tsaro, Ubangiji ya bashi kariya. Ko muna karantar da ɗalibai a cikin Alburda fa, a soro duk malaman mu sun karantar da mu a cikin Alburda, wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa min wa an alim min al-atami. Ma'ana duk wannan abin da aka karanta, to me amfanin sa kenan?
Na'am.
Duk shehin da zai karanta da kai dariƙa zaka karanci Alburda, kuma wurin sa wajen lugha zaka karanci ishiriniya. Zai zo wajen ishiriniya ya ce laqad faza man kana rasulu imamahu, hakika ya rabauta wanda duk annabi ya kasance shine shugabansa. Ya zo wani wurin ya ce wiqayatun sa'adatuna ma'qudatun bittiba'i, wato gaba ɗaya rabanmu da arzitarmu ya danganta ne da yadda muka bi shi, shi annabi. Kaga ya faɗa maka haka, amma sai ce kuma ka zo ka buwa ne, sai kuma ya ce ka roƙi wani.
To.
Qul inna ma huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun. Allazina atainahum alkitaba, ka karanta wannan ko?
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Allazina atainahum alkitab, waɗanda muka ba su littafi na at-taura, ya'rifunahu, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar sifofinsa, kama ya'rifuna abna'ahum, kama yadda suka san ƴaƴan cikin su. Allazina khasiru anfusahum, amma waɗanda suka tabar da kawunansu, fahum la yu'minun, su kan ba za su taɓa yin imani ba.
Na'am.
Gashi sun karanta cikin littafin, sun gano siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shine wanda Annabi Musa ya bushara da shi, kuma shine wanda Annabi Isa ya yi bushara da zuwansa, amma son zuciya sai ya hana su bi shi. Amma suna ganin ga wani girma da suke da shi a cikin addinin su, yanzu in sun shiga musulunci ba za su samu wannan girman ba, sai su gwammace gara su tsaya cikin addinin su su riƙe wannan girman. Ga wani kuɗaɗen shiga da suke samu a cikin addinin su a matsayin su na fada-fada, a matsayin su na fasta-fasta manya-manya waɗanda suke da a shiga a wajen mutanen su, yanzu in sun shiga addini na musulunci suna ganin ba za su samu wannan ba, to sun gwammace su yi rufa-rufa don su ci gaba da rayuwa. Amma in ba haka ba sun fi kowa sanin cewa abin da aka turo manzon Allah da shi gaskiya ne. Ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum. Alladhina khasiru anfusahum fa hum la yu'minun. Allah ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban, ba mafi zalunci a ban kasa sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah, aw kazzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata wata aya cikin ayoyin Allah. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, Yadda lamari yake, azzalimai kan ba za su taɓa rabauta ba a ranar tashin kiyama. Sai Allah ce:
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa yawma nahshuruhum, tunatar da su ranan da za mu tara su jami'an gaba ɗayan su. Thumma naqulu lil ladzina ashraku, sannan mu ce da waɗanda suka yi shirka, suka riƙa kiran wani haɗe da Allah. Wannan wani kowanne ne wanda aka kira, ko annabi ne cikin annabawa, ko mala'ika cikin mala'iku, ko wali cikin waliyyi, ko salihi cikin salihan bayi, duk wanda ka kira tare da Allah.
Na'am.
Za mu ce da su: aina shuraka'ukum allazina kuntum taz'umun? Ina abokanan tarayyan ku waɗanda kuka kasance kuna riya cewa su suke taya Allah? A aqidar ku ana iya roƙon su yadda ake roƙon Allah, ana iya neman buƙata a wajen su yadda ake nema a wajen Allah. Ina suke? Aina shuraka'ukum allazina kuntum taz'umun? Allah ce summa lam takun fitnatuhum, jawabin su ba zai kasance ba illa an qalu, face dai kawai kaji sun ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ya Ubangijinmu da ɗai ba mu kasance masu yin shirka ba. Rantsewa za su yi ba su kira wani tare da Allah ba, ba su taɓa kiran wani wato Almasihu ba, ba su taɓa kiran Nana Fatima ba, ba su taɓa kiran wani wali ko wani salihi ba kwata kwata, wallahi ba su taɓa kiran Lata da Uzza ba, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ya Ubangiji ba mu kasance masu yin shirka ba.
Na'am.
To wannan rantsuwa da za su yi ba ta da tasiri, domin za su yi ta ne a daidai lokacin da kuma daga baya za a sanya rufi akan harshensu, hannuwansu da kafafunsu su ba da shaida game da me suka yi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. A wannan rana Ubangiji ce za mu dode bakunansu, mu rufe bakinsu, tukallimuna aydihim, hannayensu su rinka magana, wa tashhadu arjuluhum, kafafunsu su rinka ba da shaida bima kanu yaksubun, dangane da abin da suka aikata. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaqq wa ya'lamuna anna Allaha huwa alhaqqul mubin. Idan ma mutum yayi ƙarya da baka, to daga baya sai hannun shi da kafarsa ta tona asirinsa cewa ƙarya yake. Ka kira wani tare da Allah, wannan wani da ka kira kuma ka ce waɗansu ma su kira shi shine wane, kuma ka san bai da tasiri, ka san Allah ne kaɗai ke da tasiri.
Na'am.
Shine thumma lam takun fitnatuhum, al-fitna al-ikhtibar, wato jarraba kenan. Amma abin da ake nufi da al-fitna a nan gurin al-jawab, ansar da za su bayar idan an ce aina shuraka'ukum, to shine ansar da za su bayar ba ta zama komai ba illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Sai Allah ce unzur kaifa kazabu ala anfusihim, duba ka ga yadda suka yi wa kawunan su ƙarya. A nan duniya din sun kira wani ba Allah ba, amma a lahira wai suna rantsuwa da Allah wai ba su yi shirka ba. Duba ka ga yadda suka yi wa kawunan su ƙarya, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, wanda duk suka kasance suna kirkira, abin da duk suka kirkira ya bata ya bar su. Dan haka dole ne kowane dan adam ya shirya ansa tambaya guda biyu manya manya a gaban Allah ranar tashin kiyama.
Na'am.
Tambaya ta farko, ma za kuntum ta'budun?
To.
Tambaya ta biyu, ma za ajabtumul mursalin?
Na'am.
Wannan tambayoyi guda biyu sun shafi kowa a lahira.
Allah.
Ma za kuntum ta'budun, wa kuka bautawa? Ma za ajabtumul mursalin, a bisa ga tsarin wa kuka yi bautar?
Na'am.
A bisa ga koyarwar wa? Waye ya ba da bayanin yadda ake bautar?
Na'am.
Idan bautar baka yi wa kowa ba sai Allah, amma wajen yi sai kai a tsarin koyarwar wani ba annabin da aka turo maka ba, bautar ta rushe, Allah baya so.
Ƙwarai.
Idan ka yi bautar a tsarin annabin da ya zo da bautar, ba ƙari ba ragi, amma kuma wajen niyyar ka sai ka nufaci wani banda Allah, Allah baya son aiki.
Ƙwarai.
Ma za kuntum ta'budun, ma za ajabtumul mursalin. Wannan manya-manyan tambayoyi Tambayar farko ma za kuntum ta'budun ita ce take sassabe dukkan wata itaciya ta shirka, ita take rusa shirka gaba ɗaya, tauhidi ya tsaya. Ma za ajabtum mursalin, sanin wannan shi ke sa gaba ɗaya wata bid'a ta tashi daga aiki, sai sunna kadai kaulan wahida.
Na'am.
Ba wanda zai samu shiga aljanna ya samu sha daga ruwan alkausara sai wanda ya ansa wannan tambayoyin guda biyu. To kuma waɗannan tambayoyi guda biyu su ne suka gina kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shikenan.
An gama.
Ma za kuntum ta'budun, kaga la ilaha illallah kenan. Ma za ajabtum mursalin, Muhammadu rasulullah kenan.
Na'am.
Kuma gaba ɗaya wannan su ne musulunci. Duk ibadar da zaka yi dole kalmar shahada ta shiga. Ta ina kalmar shahada za ta shiga? Sallarka, azuminka, zakkarka, salatinka.
To.
Sallarka a samu kayi dan Allah kadai, dan Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Wanda ya aikata wani aikin ya hada tare da wani a cikin sa, zan ƙyale shi da wanda ya hada ni da shi din. Ana aganin shirka ya ani shirk.
Na'am.
To wannan wa ka bautawa ke? Kaga la ilaha illallah ta shiga cikin aikin ka wajen kayi dan Allah. Sai kuma a yaya kai sallar? Idan kayi yadda annabi ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, to kalmar Muhammadu Rasulullah ta tabbata cikin sallar kake. Dole cikin kowace ibada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta shiga, cikin sallah, cikin azumi, cikin salati kansa. Idan ka zo yin salati kai dan Allah, sai lalle ka kyakkyawan niyya, wannan abu ne da ake ba da lada. Amma wace siga kai amfani da ita? Salatul Ibrahimiyya, salatin da annabi ya koyar, ko salatin da aka kirkiro aka kago?
To.
Salatul fati ko salatul tunajjina ko salatul nariya ko salatul saifi, ko ma me za a sa masa suna, ya zanto dai ba daga annabi yake ba, Ubangiji ta Allah ba zai saurare ka ba.
Ƙwarai.
Dole sai kai salatin da annabi ya koyar bisa ga ka'idar Muhammadu Rasulullah, kuma kai dan Allah bisa ga ka'idar la ilaha illallah.
Ƙwarai.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
Ubangiji yake unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Sai me?
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wa minhum, daga cikin mutanen Makka, man yastami'u ilaik, akwai wanda ke sauraron ka, ko daga cikin masu sauraron alqur'ani, daga cikin mutane akwai wanda yake sauraron ka lokacin da kake karanta alqur'ani ko lokacin da kake fassara shi. Magana ce zuwa ga annabi, amma ta shafi kowane mai wa'azi, ta shafi kowane mai karantarwa. Mutane akwai wanda ke sauraron ka, amma me ke faruwa? Bai imani ba. Waja'alna ala qulubihim akinna, mun sanya waɗansu marafai akan kunnuwansu, wato akan zukatansu, ala qulubihim. Lafazin akinna jam'i ne na kinan, wato kinan murfi kenan, akinna murafai.
Na'am.
An yafqahuhu, ta yadda ba za su iya fahimtar alqur'ani ba. Wa fi azanihim waqara, haka kuma a cikin kunnuwansu nan ma akwai wata toshiya da aka sa aka toshe kunnan.
Subhanallah.
Ba wai sauti ne ba sa ji ba, sukan ji sauti, sai dai ba sa masa ji, ji na su bi, ji na su imani. Za su ji sauti amma ba sa bi. An gane ko? Wa in yarau kullu ayatin la yu'minu biha, inda za su ga kowace irin aya da zaka zo musu da ita, to ba za su yi imani da ita ba. Ko da zaka zo da wata mu'jiza, ba za su yarda da cewa wannan mu'jiza ce, wannan wani miracle ne Ubangiji ya tabbatar a hannunka ba, sai su ɗauka cewa tsafi da sihiri ne, a madadin su yarda cewa gagara koya ne Ubangiji ta ala ya baka. Hatta idza ja'uka, har ya zuwa lokacin da za su zo wurinka, yujadilunaka, sai ka ji suna musu da kai. Yaqulu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta din sai ka suna cewa in haza illa asatirul awwalin, ai wannan abin da ake karanta mana na Qur'ani ba komai ba ne face tatsuniyoyi na mutanen farko. Tatsuniya ce, asatir jam'i ne na ustura, Kamar ka ce uhudusa ahadith, udhuka adahik, ul'uba ala'ib, to haka ustura asatir ala wazni afa'il ko wani makamancin haka. In hadha illa asatirul awwalin wa hum yanhauna anhu. Abin mamaki, yanhauna anhu, suna hana mutane imani da annabi, wa yan'auna anhu, amma suna nesantar da mai zalunta sa gabare. In za a yi imani da annabi sai su hana, su ce kar ku bi shi. In ka zo za ka wa annabi ta'addanci kuma sai su tsaya su ce baka isa ba. Abin mamaki kenan. Wannan da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce ta sauka ne akan Abu Talib, wanda shi bai imani da manzon Allah ba, amma duk wanda ya zo zai keta alfarmar manzon Allah to zai ba shi kariya.
Na'am.
Ya yadda ya karɓi kowace irin wahala, ya yadda da yake da alaka da kowa a duniya, yana tare da manzon Allah, amma kuma bai imani da shi ba. Sai Allah ce wa in yuhlikuna illa anfusahum ma yash'urun, ba kowa suke halakarwa ba sai kawunan su, amma ba su sani ba. Sai ayata.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Ubangiji ce walau tara, inda za ka gani, iz wuqifu, yayin da ake jefa kafirai alan nari akan wuta, inda za ka ga halin da suke ciki, faqalu, suna masu cewa ya laitana, ya kaitanmu, nuraddu, ina ma a ce za a maishe mu gidan duniya, wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu kuma ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minin, kuma za mu kasance cikin mummunai. Inda za ka ga hakan da ka ga abin mamaki. Wato lautara, jawabu laudin a nan gurin an shafe shi, mahzuf ne. An fahimta ko? A cikin larabci balaga ce take sa a shafe jawabin lautara.
Na'am.
Balaga ce mai girman gaske. Ma'ana lautara izu qifu ala nari la ra'aita amran ajiban, la ra'aita amran mahilan, la ra'aita amran aziman. Ka kaddara duk abin da za ka kaddara. Ina fata an fahimta. Na taɓa ganin wata magana ta Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'arawi, Allah ji kansa da gafara, da yake mutum ne wanda yake da hikima wajen fassara ayoyin Alkur'ani mai girma da kalato waɗansu wujuhu bayaniya cikin Alkur'ani. Yake cewa idan aka ce da kai ga wani mai laifi wanda ya gallabi mutane ana ta neman sa an rasa, sai aka ce rannan kuma ma'aikatan tsaro sun kama shi, kuma sun kama shi a halin yana ƙoƙarin guduwa. Ka san ya sha bamban da a kama mutum baya ƙoƙarin guduwa. Kila sa iya jin tausayi in baya ƙoƙarin guduwa ya miƙa kai, amma yana ƙoƙarin guduwa sai aka kama shi, yaya?
Na'am.
Yace a nan gurin labarin zai fi daɗi ka ce ai kaga wanan nan shahararren ɓarawan nan, ai yayin da jami'an tsaro suka damƙe shi wai cap dija kawai suka yi shiru, to labarin ya fi daɗi. Amma idan ka ce ai suka sa masa ankwa, har yanzu yana jira ya ji komai, ai kuma suka mare shi, to kuma yana jira ya ji sai me, sai suka sa shi a Black Maria, to shi kenan an kare, ya ba ai komai ba. Amma idan ka tattare gaba ɗaya labarin ka ce ai da kaga lokacin da aka danƙe shi wani irin kamu da aka yi masa, wai ai abun sai wanda ya gani, to labarin ya fi razanarwa, ya fi firgitarwa. To shine nan Allah ce law tara izu kifu ala nari, da kaga lokacin da aka yi wurgi da su cikin wuta, sai aka yi shiru can ija, ai da kaga abin mamaki, sai aka shafe wannan, sai aka shafe wannan maganar kawai sai aka ce faqalu, kawai sai gashi suna cewa ya laita na nuraddu, ya Ubangiji ina ma a ce a mayar da mu gidan duniya. Duk abin da kaji wani ya ce a dawo, daɗi ne ko wahala?
Wala nukazzibu bi ayati rabbina, wallahi ba za mu kuma kare ta ayoyin Ubangijinmu ba. Wa nakuna minal mu'minin, za mu yi imani. Da kan fa su ne suka ce ba za su yi imani ba. Sai Allah ce bal, bari duk ba wannan zancen ba ne ba. Badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, irin abin da suke boyewa a da shine yanzu ya bayyana a gare su a sarari suka gan shi. Abin da suke boyewa cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikina, sakamakon hakan shine ya bayyana a gare su. Walau ruddu, inda ma za a mayar da su gidan duniya din, la'adu limanhu anhu, da sun koma yi zuwa ga abin da aka hana su. Wa innahum lakadibun, lalle su makareta ne. Allah sake cewa walau tara izu qifu ala rabbihim, inda kaga lokacin da aka dakatar da su a gaban ubangijinsu, nan ma shine tab, ai da ka kaskanci akan su.
Na'am.
Ai da kaga yadda ido ya raina fata, ai da kaga yadda suke da na sani da nadama. Qala alaysa hadha bil haqq, Ubangiji ko ya ce da su, shin wannan abin ba gaske ba ne ba? Da an faɗa muku kiyama ku ce ba gaske ba ne, asatirul awwalin ne.
Na'am.
Qalu, sai ka sun ce bala, gaske ne, wa rabbina, muna rantsuwa da Ubangiji gaske ne. Ma'ana ba a sa rantsuwa ma sun yi rantsuwa. Qala, Ubangiji sai ce da su, fazuqul azaba bima kuntum takfurun, ku je ku dandana azaba saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Allah ya tsare mu. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya fi mana. Allah ka dukan mu ya mana gafara ya biya mana dukkan bukatun mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Mursalin nabiyina.